Labarun duniya tare da Nasiru Adamu El-Hikaya daga nan gidan rediyon babbar murya BMR Hausa. Farko muhimman kanunsu. A yau Talata, shugaban Najeriya Bola Tinubu ke buɗe babban taron Izala da Rabida kan tsaro da zamantakewa. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ƙi amincewa da labarin ƙin amincewa da zuwa don duba babban zaɓen Najeriya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka ma za ta nemi diyya kan yaƙi da Iran. Cikakkun labarun har ila yau daga gidan rediyon babbar murya tare da Nasiru Adamu El-Hikaya. A yau Talata 11 ga watan Agusta shekara ta 2026, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke buɗe babban taron ƙungiyar Izala da haɗin gwiwar Majalisar Musulunci ta Duniya, wato Rabitatul Alamil Islami, kan lamuran tsaro. Babban sakataren Majalisar Musulunci ta Duniya Sheikh Abdulkarim Al-Isa ya iso Najeriya da tawagarsa daga Makka, inda ya sauka a Abuja. Shugaban Jibiyu Sheikh Abdullahi Balalau da sauran jama'a suka tarbe shi daga filin saukan jiragen sama na Nnamdi Azikiwe a Abuja. Taron dai na samun halartar manyan baƙi, sarakuna, malamai da sauran musulmi daga ciki da wajen Najeriya, kuma zai kawo hanyoyin maslaha kan ƙalubalen tsaro da kuma ƙarfafa zaman tarayya tsakanin al'ummar Najeriya, musulmi da waɗanda ma ba musulmi ba. A zamanin marigayi shugaba Buhari an taɓa irin wannan taro a Abuja ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Majalisar Musuluncin ta Duniya Rabida, wato Sheikh Muhsin At-Turki. Shugabannin musulmi da ƙungiyoyi da ma mabiya addinin Kirista kan zauna domin kawo hanyoyin maslaha da zama a ƙasa ɗaya cikin salama. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ƙi amincewa da raɗe-raɗin wai ta ƙi amincewa da amsa gayyata domin duba yadda za a gudanar da zaɓen Najeriya a shekara ta 2027 daga hukumar zaɓe. Ƙungiyar EU a taƙaice da haɗin gwiwar ƙungiyar ECOWAS, wato mai kula da harkokin tattalin arzikin Afirka ta Yamma, ta ce labarin da ake yayatawa ba gaskiya ba ne. Manyan ƙungiyoyin biyu a sanarwa sun ce amincewa da turo mutum huɗu shi ya kawo wannan raɗe-raɗin. A nan ECOWAS da EU sun ce sun samu takardar gayyata a watan Afrilu kuma sun amsa cewa za su tura wakilai ba masu yawa ba. Hakika masu duba zaɓe daga EU da sauran manyan ƙungiyoyin duniya kan zo don duba babban zaɓen Najeriya, kuma hakan kan ƙara zaɓen karsashi. Hukumar zaɓen Najeriya INEC kan kuma gayyaci wasu ƙungiyoyin ma masu zaman kansu a cikin gida don duba zaɓen da rubuta rahoto. Farashin litar man fetur na nan wajajen naira 1,300 zuwa sama a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja da kewaye. Hakika wannan ya sa harkokin sufuri ma suka ci gaba da zama da tsada, wanda ake ci gaba da alakantawa da yaƙin Amurka kan Iran da ya shafi farashin gangar ɗanyen man fetur a duniya. Wasu gidajen mai da kan sayar da litar ƙasa da wannan farashi kan zama da tarin motoci don neman ɗan rangwamen da ake samu. Wannan tsadar kan zama ƙalubale don in fetur ya yi tsada, to ko an samu sassaucin farashin gangar fetur a duniya baya wani babban tasiri kan farashin gidajen mai a Najeriya. Masu sharhi kan buƙaci hukumomi su riƙa nazarta da ɗaukar matakan da suka dace domin samun sauƙin farashin. Hakika tsadar farashin fetur kan shafi kusan dukkan sassan tattalin arzikin Najeriya, kamar sufuri da kayan masarufi na abinci da sauran muhimman abubuwan buƙatar rayuwar al'umma na yau da kullum. Masu sauraro, kar a sha'afa, labarun nan na zuwa ne daga gidan rediyon babbar murya BMR Hausa. Trump ya ce Amurka za ta buƙaci diyar yaƙi daga ƙasar Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka za ta buƙaci diyar yaƙi daga Iran da hakan ya biyo bayan yadda ake samun tsaiko ga sabuwar yarjejeniyar sulhu. Trump na magana ne bayan Iran ta nuna lalle Amurka ta biya ta diyar hare-hare da ta kai mata, da hakan zai zama cikin sharuɗan sulhun. A nan Trump ya ce Amurka ma za ta nemi diyar yadda Iran ta kai hare-hare kan muradunta da kuma mutane masu zanga-zanga da Iran ta kashe a shekaru 20 zuwa 30 da suka wuce. Baya ga batun samun buɗe mashigar ruwan Hormuz ta Bahar Maliya mai muhimmanci ga sufurin ɗanyen fetur. Wannan buƙata na kawo hannun agogo baya ga samun yarjejeniya mai ma'ana. Tun Fabrairun bana Amurka da Isra'ila suka kaddamar da hare-hare kan Iran, amma har yanzu ba a samu karya lagon gwamnatin Tehran ba. Masu sauraro, ƙarshen labarun kenan, amma kar a yi nisa. A ci gaba da kasancewa da gidan rediyon babbar murya BMR Hausa don sayan labaru da shirye-shirye. Nasiru Adamu El Hikaya da na gabatar da labarun ke cewa mu zama lafiya. Wassalamu alaikum.